Tarihin Hausa da Hausawa. A yau za mu duba tarihin masarautar Kano, ko kuma mu ce birnin Kano, ko kuma mu ce ƙasar Kano a dunƙule, da kuma irin muhimmancinta a tarihin ƙasar Hausa da gudunmawar da ta bayar wajen ci gaban ƙasar Hausa baki ɗaya. Kano dai ta kasance ɗaya daga cikin Hausa bakwai, wato masarautu guda bakwai da suka haɗu suka kafa tushen ƙasar Hausa. Birnin Kano ya taka gagarumar rawa wajen bunƙasar siyasa, al'adu da tattalin arzikin Hausawa. Kano dai ta kasance a tsakiyar ƙasar Hausa, kuma wannan matsayi ya sa ta samu babbar hanya wadda ta kasance masu kasuwanci sukan shigo birnin na Kano, matafiya sukan ratsa birnin na Kano daga sassa daban-daban. Asalin Kano ya samo ne daga bakin dutsen Dala, inda wani maharbi maƙeri kuma mai suna Kano ya zauna da jama'arsa. Daga sunan wannan maharbi Kano ne birnin Kano ya samo sunansa. A cikin kuma shekara ta 999, wato 999 AD a turance, wani jarumin mayaƙi mai suna Bagauda ya mamaye yankin ƙasar Kano baki ɗaya, ya kuma tattaro mazauna Kano a farfajiyar ƙasar Kano baki ɗaya zuwa ƙarƙashin ikon mulkinsa, kuma ya kafa tsarin sarauta, kuma ya zama sarkin Kano na farko, wanda daga nan aka fara gina tsarin masarautar Kano. Kano ta kasance ɗaya daga cikin biranen da suka fi cika da jama'a a ƙasar Hausa, har ma ana ganin ita ce birnin da ya fi tara baƙi da shigowar al'umma tun asalin bunƙasar ƙasar Hausa, inda Hausawa suka gina birnin, kuma manyan ƙabila irin su Fulani suka shigo birnin ko ƙasar ta Kano, suka zama cikin al'umma na farko-farko da suka zauna. Tun kafin zuwan Turawa, Kano ta riga ta zama birni mai cike da mutane daga sassa daban-daban na duniya. Akwai Larabawa, akwai Bare-bari wato Kanuri, akwai mutanen da ake kira Azbin ko Larabawan cikin Sahara wanda a Turanci ake kiransu da Tuareg da sauransu. Wannan ya sanya Kano ta zama cibiyar al'adu da kasuwanci. Har yanzu kuma harshen Hausa shine babban harshen birnin Kano da al'ummar Kano, domin Kano ta zama ɗaya daga cikin cibiya, ko kuma mu ce babbar cibiyar ƙasar Hausa, musamman ta fannin al'adu da harkar kasuwanci. Cikin shekara ta 1463, wato 1463 AD a turance, Muhammadu Rumfa ya hau karagar mulkin Kano, wato dai ya zama sarkin Kano, kuma ya yi mulki har zuwa shekara ta 1499. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa yana ɗaya daga cikin sarakunan da suka fi shahara a tarihin Kano. A lokacinsa ne Kano ta kai ƙololuwar ci gaba a siyasa, kasuwanci da al'adu. Saboda matsin lamba da Kano take samu daga babbar daular Songhai wadda take yankin ƙasar Mali a yanzu, ya sa sarkin Kano Muhammadu Rumfa bisa siyasa ya auri 'yar sarkin Songhai, wato Askiya Muhammad. Wannan yarinya da ya aura sunanta Awwa, kuma ta kasance ɗaya daga cikin matan sarkin Kano Muhammadu Rumfa da ya fi so. Ta dalilin auratayyar nan Kano ta samu sauƙi daga mamaya da ƙasar Songhai take ƙoƙarin yi wa ƙasar ta Kano. Sarkin Kano Rumfa ne Sarkin Kano Rumfa mai kima da ɗaukaka ne. An ce ma'aikatan masarautar Kano a wannan lokaci a lokacinsa na sanya tufafi masu tsada. Haka kuma a lokacinsa ya bunƙasa tsarin sarauta, ya fito da tsarin al'adu daban-daban wanda sauran ƙasashen Hausa suka kwaikwaya. Misali, sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya fito da tsarin haye-hayen hawan sallah, ya kuma fito da tsarin riƙe tagwayen masu wanda ya kasance wata alama ta sarautar Kano. A lokacinsa ne kuma aka fito da tsarin sa takalmi mai gashin jimina wanda har yanzu sarakunan Kano suke amfani da shi. Haka kuma ya fito da al'adu daban-daban wanda har yanzu masarautun ƙasar Hausa ma suka kwaikwaya. Ci gaban Kano a lokacin Sarki Rumfa ya samo asali ne daga bunƙasar kasuwancin Sahara, wato Trans-Saharan Trade a turance, inda Kano ta zama wata cibiyar hada-hadar kaya wanda ake kawowa daga bakin Bahar Rum, wato Mediterranean Sea, daga yankin Afirka ta Arewa.
Kuma ake shigo da shi zuwa ƙasashen Hausa da sauran ƙasashen yammacin Afirka. Daga cikin waɗanda suka rubuta tarihin Kano tun zamanin baya a wannan lokaci, akwai wani masanin tarihi wanda a duniya ma ɓangaren tarihi da rubuce-rubuce ana ji da shi, mai suna Leo Africanus, wanda ya bayyana mutanen Kano a matsayin 'yan kasuwa masu arziki da kuma ƙwararru a wajen ƙira da sana'a. Ya kuma yaba da dakarun dawakai na Kano da kuma albarkar kayan gona irin su shinkafa, masara, auduga da sauransu. Sarkin Kano Rumfa ya sake gina birnin Kano, ya faɗaɗa gidan sarautar Kano wanda har yanzu ake kiran shi da sunansa, wato Gidan Rumfa. Ya gina kasuwar Kurmi wadda ta kasance babbar kasuwa a tarihin Kano da tarihin Afirka baki ɗaya, kuma daga sassa daban-daban na arewacin Afirka da yammacin Afirka, kai har ma da ƙasashen Larabawa ana zuwa wannan kasuwa ta Kurmi domin yin hada-hada. Wannan ne yasa kasuwar Kurmin ta zama babbar kasuwa mai tarihi a duniya ma baki ɗaya. Don haka dai Kano ba za ta manta da Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ba, shi yasa masana tarihi da suka rubutar tarihin Kano suka bayyana shi a matsayin sarki mafi tasiri wanda ya wa Kano aikin da ba za a manta da shi ba. A lokacin Sarkin Kano kuma Muhammadu Rumfa, Kano ta bunƙasa a ɓangaren addinin Musulunci. A wannan lokaci ya sauƙi wani shahararren malami da ake kira Sheikh Abdulkarim Almagili, wanda ya kasance babban masani ne, kuma ya ba shi dama ya ilmantar da al'ummar Kano a wannan lokaci. Musulunci ya ƙara bunƙasa, aka gina masallatai da sauransu. Har ma shi sarkin ya buƙaci Sheikh Magili ya rubuta masa wani kundin tsarin mulki wanda zai yi amfani da shi domin tafiyar da mulkin ƙasar Kano. Wannan kundin tsarin mulki shine har zuwa yanzu tsarin sarautar Kano yake tafiya a kansa. To a farkon ƙarni na 19 kuma guguwar jihadi ta Fulani ta fara kaɗawa bisa jagorancin shahararren malamin addinin Musulunci daga ƙasar Gobir, wato Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya jagoranci jihadi wanda ya mamaye yawancin ƙasashen Hausa. Wannan jihadi ya rushe sarakunan Hausawa na gargajiya, ciki har da Sarkin Kano Muhammadu Alwali. A shekara ta 1805 wani yanki daga ƙabilar Fulani suka ɗau su ma tuta suka je suka karɓo tsarin jihadi a gurin Sheikh Usmanu Ɗan Fodiyo. Suka kuma zo Kano suka tabbatar da tsarin jihadi, wanda a wannan lokaci suka shekara 2 suna wannan yaƙi zuwa shekara ta 1807, wato 1807 a turance, inda suka yi nasarar tumɓuke Sarkin Kano na Hausawa na ƙarshe, wato Sarkin Kano Muhammadu Alwali, wanda ya kasance jikan Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ne, domin iyayen iyayensa daga tsatson Sarki Rumfa suka fito. To wannan ne kawo ƙarshen tsarin sarautar Hausawa a Kano, kuma Fulani suka karɓa bisa dalilin yin jihadi. To jama'a, wannan shine bayani takaitacce akan tarihin Kano da kuma matsayinta a tsarin ƙasar Hausa. To idan za mu iya fahimta, za mu ga cewar Kano ta ba wa ƙasar Hausa gudunmawa ta fannin ci gaban al'adun Hausawa da kuma cibiyar ci gaban kasuwanci da sauran hada-hadar al'amuran yau da kullum. To jama'a, wannan shine ƙarshen shirinmu na yau, sai ku biyo mu a wani shirin na gaba domin jin mu da wani sabon babi a tarihin Hausa da Hausawa. Sai an jima, mun gode.